Shugaban ƙasar Ghana John Mahama yana yunƙurin buɗe tsarin kasuwanci mara shinge na Afirka, wato AfCFTA, zuwa ga ƙasashen Caribbean. Yana son yin hakan ne lokacin da zai karɓi shugabancin Ƙungiyar Tarayyar Afirka a shekara ta 2027. Matakin ya yi kama da abu mai yiwuwa, sai dai yankin Caribbean baya kusa da Afirka, kuma an kafa shirin na kasuwanci mara shinge na Afirka ne domin ƙasashen Afirka. To me yasa ake neman faɗaɗa shi? Domin mu fahimci wannan, bari mu duba taswira. Afirka da Caribbean suna da tarihi mai ƙarfi tun lokacin da aka yi safarar bayi ta tekun Atlantika, kuma a yanzu sun ci gaba da haɗin gwiwa na siyasa da diflomasiyya. Gwamnatocin yankin Caribbean sun goyi bayan Ghana a Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da ta kai ƙudurinta na cewa a ayyana safara da cinikin bayi da aka yi a gaɓar tekun Atlantika a matsayin laifi mafi muni a tarihin ɗan adam. Kar mu manta da gasar tattalin arzikin da ke tsakanin manyan ƙasashen duniya. Amma ƙasashen yankin Caribbean da Afirka na ƙoƙarin gano makomarsu a duniyar da Amurka da China suka mamaye. Ta fuskar tattalin arziki, yankin Caribbean ya fi dogaro da ayyuka kuma kasuwanninsu ƙanana ne, duk da sun buɗe wa ƙasashen waje damar zuba jari. Afirka kuma tana ƙoƙarin bunƙasa fitar da kayan ƙasashen waje da ƙara bunƙasa masana'antunta. Ƙasashe da yawa na bunƙasa kasuwancinsu zuwa ƙasashen waje. Ga misali, CPTPP, wanda ke lura da yankunan Pacific kamar Asiya da Oceania. Ƙasashen Japan da Australia da Chile da Canada sun bunƙasa kasuwancinsu fiye da ƙasashensu da ma kewaye. Ingila ma ta samu shiga yarjejeniyar ta Pacific. Amma akwai ƙalubale, ana ɗaukar lokaci kafin a aiwatar da hukunce-hukuncen da aka yanke a AfCFTA, sai kuma rashin yarda tsakanin ƙasashe. Saboda haka, ƙara sababbin ƙasashen, musamman waɗanda ma ba na nahiyar Afirka ba, na iya kawo cece-kuce. Shin kawo ƙasashen Caribbean cikin AfCFTA zai ƙara girman matsalolin da ake fama da su? Har yanzu ƙa'idojin AfCFTA ba su amince da barin ƙasashen da ba sa nahiyar Afirka su shiga ba. Shekara ɗayan da Mahama zai yi ba lallai ya iya canza hakan ba. Amma hakan ya riga ya nuna yunƙurin haɗa Afirka da ƙasashen waje ta hanyar al'adu da ma tattalin arziki. Tambayar ita ce, idan Afirka za ta faɗaɗa yanayin cinikayyarta, menene ya kamata Tarayyar Afirka, wato AU, ta fara la'akari da shi? Shin gyaran dokoki ne, ko samar da ingantattun ababen more rayuwa, ko cimma matsayar siyasa, ko kuma mahimmancin haɗa 'yan asalin Afirka da ke ƙasashen waje da nufin sake matsayinta na tattalin arziki?